Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 26. Inda ya ji alamun motsi ya kai dubansa. Da sauri rintse idanuwansa da wata irin faɗuwar gaba mai bala'in ƙarfi. Ga kuma Najiba a jikinsa ta sume inda ya tallabe ta baki ɗayanta a hannuwansa ɗaya. Idanuwansa kuwa tun da ya ga abin da ya gani ya rintse da ƙarfi yana fatan Allah ya sa ba abin da yake gani ba ne, wato Yarima tsugunne gaban Ummu zigidir, baki ɗaya jikinsa na rawa, hatta da hannayensa da dukkan gaɓɓai nasa da irin kalaman da yake faɗi yana tallabo ta da hannayensa yana faɗin: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce wannan? Daga ina ta fito? Na halaka kaina, na halaka 'yar mutane. Wayyo Allah na, na kashe rayuwar 'yar mutane, na kashe kaina. Wayyo na shiga uku na. Yau na tafka kuskure mafi muni a rayuwana. Wayyo ni ba mazinaci ba ne, zanen kaddara ta ne. Wayyo matata, matata ce ta janyo min, ta hana min kanta bayan ina da ita. Na shiga uku, na lalace." Hannunsa na dama ya saka ya tare hanyar da Ummul Khair ke son leƙowa sakamakon kalamansa da suke ɗaukaka girman fitowar furucinsa. Wani ihun ta saka ita ma, hakan ya saka shi ɗaukar Najiba, ɗauka irin na jarirai ya fito. Hannunta ya damƙa kafin da idanuwansa ya yi wa Zara nuni da ta biyo bayansa. Gaba ɗaya ɓari jikinta yake, dukan gabanta kamar ba nata ba, haka ta rinka haɗa hanya, ita ta ma rasa me take ciki. Har suka idasa shigowa falon ta ya shimfiɗe Najiba nan ƙasa saman kafet, sannan ya masu nuni da su zauna. Juyawa ya da sauri ya koma, lokaci ɗaya mazan dogaran sun fara farga har an fara nuni wajen, sannan tuni an kai wa sarki labarin ana jin murya na kuka sama-sama kamar ta Yarima da kuma wata mace. Hakan ya saka shi fitowa da saurin gaske bayan ya warto sharɓeɓɓiyar wuƙarsa ta yaƙi mai suna Babarbara. Yana koma ya saka hannunsa ya karɓe ta a hannunsa kafin ya ke rufa mata mayafin da ya shigo da shi a wajen sirrinta. Haske ya kunna, hakan ya saka Yarima saurin wartar wandonsa, jikinsa na ɓari ya shiga ƙoƙarin sakawa. Wajen wuyanta ya shiga ɗora hannunsa lokaci ɗaya yana waigen bayan da yake sama ne suke, yana hangen yadda gidan ke ta kai kawan dogarai. Wasu na tambayar daga inda ihun yake, sai ƙoƙarin ƙarasowa suke. Matan sarki ne suka fito a firgice, duk suna ƙoƙarin yin da ake faɗin ihu na fitowa. Giftawarsa da dogarai majiya ƙarfi sai kirarin yake suke yaƙi suke a bayansa, ya saka jikin matan nasa kwasan rawa. Da sauri suka bi bayansa kowace da irin abin da take sakawa a ƙasan zuciyarta. Fatan gimbiya ta tarar da amarya ce ta mace. Dakatawa ya duba da falon amaryarsa ne za a shiga, ya tsayar da baki ɗaya dogaran waje ɗaya sannan ya shige da sauran tsiya. Sauran kawar da kansa ya daga kansu ganin duk jikinsu da shigar bacci ne, sannan sun zagaye ‘yar uwarsu. Wajen da yake jin muryar Yarima babban ɗansa ya nufa da sauri, babbar barasa a hannunsa. Yana hankaɗa ƙofar wajen ya shige da sauri yana tambayar abin da ke faruwa da yaren buzanci. Abubuwan da Yarima ke ƙara maimaitawa da irin yadda Shahid ya gyara mata kwanciya tamkar matacciya ya saka sarki zaro idanuwansa, baki ɗaya jikinsa ya kama ɓari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wani irin ɓacin rai ya nufe sa da wuƙar nan yana ɗagawa a fili ya furta, "Tur da kai Farid, gwara na kashe ka da hannuna na huta." Da sauri wata irin dira ya tare gaban mai martaba kafin ya ke saka hannunsa ya tare wuƙar nan da hannu ɗaya. Ya janye ta daga hannunsa ya riƙe ta tab a hannunsa. Ihun kukan da ta saka tana ɗora hannayenta duka biyu a saman kanta ne ya hankarar da fitowarta, haka ma mahaifiyarsa gaba ɗaya jikinta ya ɗauki wani irin ɓari, ita ma ta ɗora hannayenta saman kanta tana jin abin da ke shirin riskarta duka a zuwa baƙaƙen halittar nan. A yau ta ga bala'in da ko mutuwar ubanta bai girgiza mata ƙwaƙwalwa irinsa ba. Tashin hankali ya riske ta na mamaki kafin ta gama fahimtar wani ko bacci ya ƙi ɗaukar ta, ga wani ya same ta. Yau ita ce tsaye a gaban tarin abin kunyar nan, sai kawai ta dafe ƙirjinta ta silale ƙasa. Muryarsa a dake ya furta, "Idan har magana ta ta ɗaukaka ta fita tsakar gida, ba abin da zan iya yi muku baki ɗaya. Ku sani sirrin masu mulki da manyan malamai ya fi tarwatsa al'umma, ya fi lalata tarbiyya. Ku sani idan har waje ta ɗauka haka ya faru da yariman garin Agadas, to kuwa matasan garin Agadas za su ɗauka su mayar da hakan abin yi. Ana iya tankwasa rigima idan ba ta yi yawa ba." Yana gama faɗa ƙarasawa ya sungume ta ya fito da ita. Yana gama faɗa ƙarasawa ya sungume ta ya fito da ita. Ɗakin Zarawa ya nufa da ita kafin ya kuma fitowa ya sungumi Najiba. Ita ma ya nufi ɗakin da ita sannan ya yi wa sauran alamun su biyo sa. Saman bed ɗin duk ya jera su kafin ya tsaye ya ƙura masu ido. Ta ina zai fara? Me zai ce? Tabbas sun shiga ruɗani mai girman gaske. Shi kansa ji yake kamar zuciyarsa za ta samu matsala a irin lamarin. An ɗauki kamar mintuna 20 sai ga bugawar ƙofar. Duka zaune suke suna ta kuka su biyun. Ummu ta dawo hayyacinta amma bata iya komai.
Ba ta iya komai, waje ɗaya kawai take kallo, sai hawayen da ke bin gefen kumatunta. Shi kuwa yana tsaye ya ƙura ma waje ɗaya ido. Ƙarasawa ya buɗe ƙofar, likita ce ta shigo, sarki kuwa na tsaye daga baki-baki, bai shiga ba domin ya san ko a yanzu ba su saka kaya ba. Irin yadda yake zufa sai abin ya baka tausayi. Ya koma ya jingina da ƙofar yana kallon yadda iyalansa suka rikice. Najiba da ke sume ta fara baiwa taimakon gaggawa. Ai kuwa ta farka a rikice tana ta waige-waige, sai ta ƙwala ihu mai ƙarfin gaske ta fashe da matsanancin kukan da ya saka ‘'yan uwanta su ma fashewa da wani irin kukan mai cin zuciya da zafin gaske suna rirriƙe juna. Ƙarasowa ya saka hannunsa ya ɓamɓare hannun Zara'u daga jikin Najiba kafin ya kuma saka hannunsa ya ƙara cicciɓar ta. Bai zame ko ina da ita ba sai cikin bayi direct ya yi da sa wajen bad da ita. Zaune da ita ya sai ihun take tana kuka kamar ranta zai fita. Ga gazar-gazar ɗin gashin idanuwan nan nata sai ƙara farfar suke yi. Bata tsammaci jin ruwa ba sai saukarsa ta ji a kanta. Hakan ya saka gashin kanta gaba ɗayansa ya lingib a bayanta. Da wani ƙarfi ta so zabura ta tashi, sai dai ya saka hannunsa ya mai da ita cikin ruwa. Ya zaunar da ita sannan ya riƙe ta tam a ciki. Tun tana gunjin kuka har ya zamana ta ringa rage sautinsa, tana yi sannu-sannu har ya dawo na zuci ne take yi, sai hucin da take furzarwa. A hankali ta langaɓe a saman damtsen hannunsa, shi ma ruwan ya jiƙa masa jallabiyar jikinsa. Cikin wata irin shaƙaƙƙen murya da ke can ciki ta furta, "Ya halaka mu, ya wulaƙanta mu, ya goga mana fenti, me muka yi masa? Ya keta wa ‘'yar uwata haddi." Gani yake ta ɗaukaka firgicinta, gani yake ta zurfafa firgicinta bayan ba haka ya dace ta nuna ba. Duba da ita ɗin aikinta kenan, harkar maza ya zame mata abin da tafi ƙwarewa a kai. Akan me za ta ringa irin wannan abu? Sai yake tunanin tana pretending ne, sai yake ganin kamar so take ta raina masa hankali. Jin rawaninsa na son jiƙewa ne ya saka ya rinƙa janye jikinsa a nata. Idanuwansa ya sauke a kanta da niyyar yi mata magana, sai dai da kansa ya kawar da kansa da wani irin sauri yana mai rintse idanuwansa domin ruwan nan da ya jiƙa mata jiki da shi baki ɗaya. Ya lafe mata da rigar nan mai santsi a jikinta. A yanzu ne halittar ƙirjinta ta wani irin bayyanuwar da ta saka shi ji gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Mai da magaran yana ruwa, yana ruwa kusa da kada in ji breka ba. Miƙewa ya da sauri ya juya ya fita a bayan. Yana fitowa ya tarar da su sun saka suturan da suka rufe masu suturarsu. Sannan suna zazzaune gefen kanta. Likitar kuwa ta bata maganin da za ta sha don rage raɗaɗin da ke damunta na baƙon lamarin da ya ziyarce ta. Bayan shi bata samu wani mugun raunin da zai saka a kai ta asibiti ko a mata ɗinki ba. Tana shiga ruwan zafi komai zai dawo normal. Sai dai abin da aka yaye ɗin da ba za a iya maido sa ba. Tawul ya ɗauko ya miƙa wa Ummu, ya nuna mata bayi, hakan ya ganar da ita abin da yake nufi. Wasu kayan ta ɗaukar mata ta nufi bayin da su. Kama ta ta fitar da ita daga cikin ruwa, don har lokacin tana ta zubar da hawaye. Wani irin ciwo take ji a zuciyarta domin a rayuwarta idan akwai abin da ke tayar mata da hankali ya saka ta a firgici, to fa irin abin nan ne. Kayan ta saka jikinta a mace suka fito tare. Ƙarasawa ta ita ma ta zauna ta ɗora kanta gefen wuyan Ummu. Muryarta a sanyaye ta ce, "Ummu, ki yi magana mana, dan Allah ki ce wani abu mana." Su ma hawayen suka rinƙa sharewa, shi ko yana kallon su. Sun ɗauki kamar minti 10 a haka kafin a hankali ta buɗe bakinta. Hawaye ne wasu ke korar wasu cikin dasasshiyar muryarta ta furta, "Dama me muke jira? Me kuke jira da rayuwata? Kun manta wace ce mahaifiyata? Yanzu haka idan kuka je tudun Jamus layi na biyu, babbar ƙofa mai ruwan bulo, gidanta ne. Zaune take tana amsar kuɗin wannan." "Ki yi min shiru." Ya buɗe bakinsa tun ɗazun ya faɗa da wata murya ta tsawa wacce ta saka duk suka rintse idanuwansu suka sadda kawunansu. Muryar sai ya kuma buɗawa yana cijewa ya ce, "Ku tashi baki ɗayanku mu fita." Da sauri Najiba ta ɗago tana kallonsa, sai dai ba damar yin magana domin har ya juya ya fara fita. Zara'u kuwa ba ta da kataɓus, baki ɗaya duniyar ce ta yi mata zafi. Ta rasa wani tunani za ta yi da irin wannan lamari. Amma tsawatawar da ya yi wa Ummu ta saka ta jin dama-dama, domin idan har haka za ta rinƙa faɗi idan bakinta ya buɗe, tana iya ida su halaka masu tunani su yi ta kuka. Kama ta suka yi ta miƙe da ƙyar tana rintse idanuwanta kafin ta sako. Kama ta suka yi a hankali tana tafiya suka fito domin ba san inda zai kai su ba. Su kuwa ba su isa su ƙi fitowar ba. Irin yadda suka ga duk mutane ne a zazzaune, kama daga sarkin Agadas na da Magaran, gimbiyoyin Yarima. Yarima da matarsa, sai duk suka ji hankalinsu ya ƙara tashi. A hankali suka ƙarasa da niyyar zaunar da ita a ƙasa. Sarkin garin Agadas da ke kallon su ne kamar zai fashe da kuka, shi kam ko rawanin babu a kansa yau. An yi abin da ya cuje wa buzu naɗi, ya nuna masu doguwar kujerar da ke ajiye. Nufar wajen suka yi suka zaunar da ita kafin su zauna kusa da ita sosai a jikinta. Najiba irin kallon da take bin Yarima da mahaifiyarsa da shi, irin kallon nan ne wanda zaka ji kamar ka kashe mutum. Yayi ɗagowar kansa ya fi a ƙirga sai zai buɗe baki sai ya kasa.
Hakan ya saka Gimbiya sauran zamowa ƙasa ta haɗiye hannayenta tana kallon sa, murya tana rawa ta furta, "Don girman Allah a rufa mana asiri. Kar ku manta Yarima shine mai jiran gado. Sirrin sai fita tamkar sirrin baki ɗaya gidan nan ne zai fita. Allah ya huci zuciyarka, a rufa wa Yarima asiri, a gafarta masa." Ta yi gaggawar juyar da kanta wajen Shahid ta ɗan ƙara rarrafawa, hannayenta a haɗe ta ci gaba da faɗin, "Ku rufa mana asiri, wannan sirri namu ne baki ɗaya. Don girman Allah ku rufa mana asiri." Duk wani motsin kowa yana hakimce ne, yana bi da kallo, bai furta ko a ba. Kansa da ke ƙasa ya ɗago, irin kukan da yake sai ya baiwa mutum tausayi. Da sauri ya rarrafa ya nufi wajenta, hakan ya sa sarki sakar masa tsawar da ta saka bai ida sawa har inda take ba, amma ya ja daga ɗan nesa. Hannayensa ya haɗe ya ƙara dukawa sosai yana ta kuka kamar zai mata, ya ce, "Don girman Allah ki yafe min wannan lamari da na aikata maki, na rantse miki da Allah ni ba mazinaci ba ne. Na je ɗakin iyalina ne ta fito ta bar min ɗakin, sai na biyo bayanta. A tunanina inda kike tsaye ita ce a tsaye, domin idanuwana sun rufe. Sati na biyu kenan tana guje min a shimfiɗata. Za ki ga na rufe maki ido da bakinki ba don komai ba sai don sanin tana iya ƙwala min ihu ta tara min jama'a. Ni ko na yi alƙawarin a daren nan sai ta bani haƙƙina. Ban san cewa ba da ita nake mu'amala ba sai da na kai ga shiga wajen da ba nawa ba. Wallahi tallahi ni ba mazinaci ba ne ba, sannan ba mai afkawa mutane ba ne. Na kasance ina koyi da halayen nagartattun mutane don na kasance nagartacce. Ban taɓa aikata zina ba ko a lokacin da bani da aure. Don girman Allah ki yafe min wannan barna da na aikata wa rayuwarki, sannan na aikata wa rayuwata. Ki maka ni a kotu a yanke min hukunci daidai da laifina, ko ki kai ni kotun musulunci a yanke min hukuncin jifa, domin ba zan iya rintsa ido da haƙƙinki irin haka a kaina ba." Mahaifiyarsa ce ta fashe da kuka mai tsanani. Da sauri ya juya ya ƙarasa kusa da Shahid, ya duka ya kama ƙafafuwansa yana gunshiƙen kuka, ya shiga faɗin, "Don Allah yaya, ka saka baki ta yafe min, ka saka baki ta gafarta min, kar abin nan ya taɓa ɗiyan ɗiyana. Kaga wannan da ke zaune za ta iya maimaita abin da ya faru tsakanina da ita kafin ta baro ɗakina. Hakan ya sa na biyo ta da sauri, ban san inda ta laɓe min ba. Na fito da gudu ina neman ta. Sannan ita ma wando ne a jikinta da rigar bacci. Na rufe bakinta da hannuwa ne da idanuwanta don kar ta min ihu ko ta faɗa min abin da zai fitar min da son zuwa gare ta a raina. Hakan ya sa na afka mata, ba zan iya fahimtar ba da matata nake ciki ba. Hankalina ya gama tafiya, burina na samu natsuwa ne kawai." Ganin ya ƙura masa firgitattun idanuwan nan nasa masu matuƙar abin tsoro, ya saka shi sakinsa ya juya wajen mahaifinsa, ya ƙarasa ya kama ƙafarsa. Kafin ya fara magana ya hamɓare sa da ƙafar tasa, hakan ya sa ya faɗi gefe amma bai gaza ba, ya kuma tashi ya ƙara riƙunƙume ƙafar tasa, yana wani irin kuka murya a cakule. Ya furta, "Baba." Sarki ya saka ƙafarsa yana kiciniyar kuma ɓamɓare sa, amma ya gaza don baki ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Lamarin ya shige sa a lokacin da bai shirya wa hakan ba. Muryarsa ya buɗe a birkice ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kawai muryarsa ta shiga rawa, sai kuka ya ƙwace masa. Hakan ya saka shi da saurin rintse idanuwansa ya sadda kansa. Muryarsa na rawa ya shiga furta, "Lalle kana wasa da addininka, kana wasa da ibadunka. Idan kuwa ba haka ba, kai ma ƙaddararka mai tsauri ce, domin kamar yadda ka faɗa sai na hukunta ka. Wani irin rayuwar aure kake da macen da ke gudunka har cutuwa ta shiga tsakaninku, haka mai tsanani mugun raini ya shiga tsakaninku har ya kai ka ga neman afka mata da tsiya. Ya kasance ka faɗa kan wacce ba ita ba." Duban ya kai kan matar tasa da ke kukan ita ma cike da dana sani, ya furta, "An yi haka? Mijinki ya zo miki kin fito da suturar da ta yi kamanceceniya da ta baiwar Allah nan? Idan waje ya ga kin nufa, ina kika laɓe masa ya fito waje neman ki? Kina gani ya aikata haka baki katse masa hanzari ba ko baki gani ba?" Fashewa ta da kuka tana ƙara sadda kanta, murya tana rawa ta ce, "Allah ya huci zuciyarka, a yi mana afuwa, a gafarta mana, a ji kanmu. Tabbas hakan ya faru daidai da abin da ya faɗa, kuma a lokacin da na zo fita laɓewa nai, da ina jin haushinsa ya hana min wasu kuɗaɗe. Dan ina so yana fita na koma na ɗauka, domin mun jima muna gaba tsakaninmu sakamakon mahaifiyarsa ta nuna cewa kar na yarda ya yi 'yan mata ko ya yi tarayya da 'ya'yan Turawa a waje. Shi ko ya yi budurwa, shine ni kuwa nake nuna masa fushina ta hanyar haka." Sai kuma ta ƙarasar da kanta tana kukan da na sani da tarin nadama. Kansa yake girgizawa ya ma rasa me zai ce. A hankali ya furta, "Ga irin ta nan, ga irin ta nan, kin yi wa sarakuwarki muguwar huɗubar, ita ma kar a mata kishiya, ga inda abin ya kai ki. Lalle ke ba uwa ta gari ce, ke ba mata ta gari ce, sannan ke ba shugaba ta gari ce. Tabbas ke ma hukunci zai hau kanki, domin ba zan iya ci gaba da zama da ke a matsayin matata ta aure ba." Baki ɗayansa a zabure suke kallon sa, sai a lokacin Shaidu ya gyara murya yana kallon sa ya furta, "Allah ya huci zuciyarka.
Allah ya ja da zamanin ka, tuba muke. Baki ɗaya suka ringa maimaitawa banda su Najiba. Kansa ya ƙara saddawa ya shiga faɗin, tabbas wannan lamari idan ma da ganganci a ciki to fa zanen ƙaddara ce. Abin ne ya zo a harhaɗe, shi ga abin da ya fitar da shi daga ɗakinsa, ita ma ga irin lokacin da ta kai tare da ‘yan uwanta suna shashanci maimakon su kasance a cikin bautar Ubangiji. Sassautawa ya kuma ɗauka da cewa tar da matar da ke gudun shimfiɗar mijinta, tabbas kina cikin tsinuwar Ubangiji, sannan kina da naki kasan a cikin wannan lamari. Duban sai maida wajen Yarima ya kausasa muryarsa ya furta, tar da namijin da ba zai iya riƙe arzizimin wandonsa a lokacin da fitinarsa ke harbansa ba. Sai kuma ya maida dubansa wajen Gimbiya ya sassauta muryarsa ya furta, kai ga uwar da za ta rinka shimfiɗa hanyoyin baraka a cikin ahalinta, domin ko wannan uwa ta ɗauko hanyar tarwatsa iyalanta ta al'umma mai da al'umma mai yawa. Don kuwa mu dukanmu muna samun tarbiyya ne daga iyayenmu. Daga bakin lokacin da aka samu gurɓatacciyar tarbiyya, lamarin ɓatanci zai yawaita a cikin al'umma. Sassauta muryarsa yana kallon sarki ya furta, ruɗani, tashin hankali ya hana min kallonsa a cikin idanuwana, sai dai ya zama dole za mu hau wata shari'ar a yau a wajen nan don danne wata ɓarakar. Amma yadda na faɗa cewar a duniya baki ɗaya babu mummunan sirrin da fitarsa ke haifar da mugayen sakamako irin sirrin masu mulki da kuma manyan malamai da masu iko. Akan ɗauki hakan ta fuska biyu. Masu ɗaukarsa da mummunar fuska ta hanyar kwaikwaya sukan yi yawa a cikin duniya baki ɗaya. Ƙalilan ne ke yi masa kyakkyawar fahimta har su gane ɓatancinsa. Kuma kausasa muryarsa ya furta, ba a kyauta ba. An tafka abin da Allah ya haramta, sannan an shiga haƙƙin baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba. Shiru ya kuma yi kafin ya dubi wajensu. Muryarsa ya sanyaya sosai kafin ya furta, Umma Kulsum, shin za ki iya jurewa ki jajirce, ki ɗauki haƙuri ki yafe wa bawan Allah nan? Duba da irin abubuwan da suka gabata da shaidar wacce abin ya faru a sanadiyarta, za ki iya yafe masa har cikin zuciyarki? Ki tuna Allah na yafe wa bayansa masu yafiya ya ummuna. Kanta da ke kife a jikin kafaɗar Najiba tun da ya kama ƙafarta yana gunshiƙen kukan nan, ta ji wani irin tausayinsa ya tsirga mata. Haka kawai sannan wani irin tsigar jikinta ta rinƙa tashi. Bata ƙarasa jin tausayinsa ba sai da ta ji kalaman mahaifinsa da kukan mahaifinsa da shi kansa. Gimbiya ce ta ƙara dukawa tana kallon ta, muryar tana rawa ta furta, ki rufa masa asiri, ki rufa wa kanki Umma Kulsum. Kar ki manta ke ma mace ce. Fitar sirrin nan tamkar fitar da sirrin ki ne. Ki rufe shi don girman Allah, kin ji? Cire dubanta ta daga kanta, muryar tana rawa ta furta, na yafe masa. Sai kuma ta fashe da kukan da ya saka Najiba wacce jikinta ya ɗume da zafi. Kan tana sarawa ita ma fashewa da kukan tana ƙara rungume ta. Zara'u kuwa ta zama wata irin mutum mutumi, sai juya kai take baki ɗaya ta rasa me take ji. Hamdala ya kafin ya maida dubansa wajen sarki a sanyaye. Sarki ya rinka sakin ajiyar zuciya. Muryarsa a sanyaye ya furta, ina neman alfarma, ina neman alfarma a bar min ita a nan gidan. Ta yi istibra'i a ɗaura masa aure, domin na rantse shi zai gyara abin da ya lalata. Daga Gimbiya har matarsa a tsorace suka kalli sarkin da ya watsar da su, yana cike da jin haushin su. Sam tamkar ba sa wajen tun da ya musu tambaya ya yi watsi da su. Da baya ta kai zaune tana mai ɗora hannayenta saman kanta a ɓoye. Kishiyarta kuwa bayan tarin tausayin Yarima domin yaron yana da mutunci sosai, sai kuma tarin al'ajaban abin da ke shirin faruwa. Auren Yarima da matarsa aure aka yi na zobe, ‘yar ƙawar Gimbiya ta ƙud da ƙud, wacce aƙidarsu ɗaya cewar ba za a yi masa kishiya ba ce ya aura. Hakan ya sa Gimbiyar ke taya ta yaƙin maganar kishiya, sai gashi a yau abu biyu ya faru da su baki ɗaya, wato wanzuwar kishiya a tsarin da bas ajiye ta ba. Kansa ya kuma saddawa, Yarima ya ƙara dukawa shi ma yana roƙon haka. Ajiyar zuciya ya sauke a sanyaye ya furta, za mu juya gida a jirgin safe insha Allahu. Zan yi kira na sanar da abin da ake ciki. A haka dole aka tashi, sarki na zaune sai da kowa ya tashi, sannan ya bi bayan Zara'u da ke son shiga ɗakin jikinta a mace. Hannunta ya kamo ya maido ta baya, a hankali ya saka ta cikin jikinsa. Ya rungume ta yana buga bayanta kaɗan kaɗan, kafin ya ja ta suka koma saman kujerar. Sai a lokacin ta samu kuka ya kubce mata cike da tsoro, take nuna masa ba za ta iya zama ba ‘yan uwanta a wannan gidan da ya gama tsorata ta ba. Sosai ya amfani da hikima ya rinƙa rarrashinta har ta dawo nutsuwarta ta rinƙa sauke ajiyar zuciya. Da kansa ya mata alƙawarin zai nemi alfarmar malam ya bashi ‘ya'ya biyu ƙannenta su tare da ita su taya ta zama kafin a kawo mata Ummu. Da wannan ya samu ta kwantar da hankalinta kafin ya raka ta har ɗakinta suka ci gaba da gabatar da sallah baki ɗayansu suna gode wa Allah da irin wannan ranar. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi.